Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a jadda a kwanar Ɗangora aka bankaɗo wata mota makare da barasa kusan katan 360, wadda dai an ɓoye ta ne a cikin buhuhunan dusa. Za kuma a shigo da ita zuwa nan birnin Kano.
Dukkanin ta wannan gaba ɗaya giya ce. Kun sani mun sani, giya na ita ce ummul kaba'is, ma'ana uwar kowace irin barna, haka aka kira ta.
Sannan za a ji yadda idanun wani matashi suka raina fata bayan da ya basaja ya kama muzurai a ofishin bijilanti na haye, a cewa shi babban soja ne daga Kaduna. Kana ina dalilin tafke kaninsa don kurma an ganshi da makamai?
Lokacin da ina Jos, ina zama a wannan namu, akwai wanda suna aikata, ina zuwa ina siyan gari hakan so musu abinci. Ina roƙon hukuma ta mana alfarma saboda wannan abin kuskure ne. Mun zo muna sai da maganin kwari, mun fito neman abinci ne.
Haka kuma za a je da Akoki da ke a nan birnin Kano hankula suka karkata ga yadda aka gwabza karo a tsakanin wani doki da wata katuwar motar tirela, wadda dai take dokin ya faɗi ya mutu.
A to makoma doki kan ai ya mutu zan ce, tun daga ai kana gani ana ta masa fifita.
Ya to da doki ne irin mara linzami haka, ya fito a guje ya kasa riƙe dokin, sai dokin ya je ya daki wata mota, sai ya faɗa a gurin ya mutu.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda Asaye da ke a yankin ƙaramar hukumar Bichi ake gindaya ayar tambaya kan yadda aka waye gari da ganin gawar wani matashi a wani kududdufi. Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 08055070759 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da waɗanda suka gabata a Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda akan ce roƙon Allah shine maganin wayo Allah. Bisa la'akari da yadda ƙungiyoyin Arewa suka gudanar da gangamin taron addu'o'i na musamman tare da saukar karatun Alƙur'ani mai tsarki har sau 111 a babban masallacin Juma'a da ke a Koki a nan birnin Kano. Manufar gangamin saukar karatun Alƙur'ani mai tsarki irin wannan na da nasaba da fatan mai kowa mai komai ya ƙara ƙarfafa gwiwa ga dakarun tsaron Najeriya da ke ƙoƙarin tabbatar da tsaro. Gwani Aliyu Salihu Turaki shine shugaban majalisar mahaddata Alƙur'ani ta ƙasa, ga kuma yadda Salisu Usainu Usman ya gana da shi.
Sauka 111 mun yi wannan saukoki ne kan neman zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya, ya yaye mana dukkan bala'i da musiba da duk abin da ya damu wannan ƙasa tamu, ƙarami da babba, Allah ya yaye mana. Akan haka muka yi wannan taro na alarammomi, muka yi wannan addu'o'i. Kusan abu ne da yake kan kowa da kowa, saboda shi dai zaman lafiya babu abin da ya fi zaman lafiya. Duk abin da kaga ya wakana, to zaman lafiya ne ya kashi. Mutukar ba zaman lafiya, hatta yanzu ba a masallaci muke a tsaye ba, idan ba zaman lafiya ibadan ma da muke a masallacin nan ba za ta yiwu ba.
Comrade Balarabu Rufa'i shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa, shi ma ya bayyana gamsuwa da yadda wannan gangami na saukar karatun Alƙur'ani ya gudana.
Wato gaskiya an yi wannan taron addu'a ne sakamakon wani sabon yunkuri da jami'an tsaronmu suka fito da shi, musamman a jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Neja, na ganin sun kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake yi na kama mutane a garkuwa da su da shiga ƙauyuka a kashe mutane babu gaira ba dalili. To garin wannan sabon yunkuri da jami'an tsaronmu suka yi shine sai muka ce to bara mu zo wajen malamanmu. Daman ana yawan tambayar mu, muna yawan abubuwa da suka shafi wato kare haƙƙin Arewa, ake tambayar mu to su waye sirrin mu ne, komai muna yi sai a ga mun fita lafiya. To alhamdulillah yau gashi abu ya fito fili, malamanmu aramanmu muna tare da su suke mana addu'a.
To sai dai a iya cewa da sauran rina a kaba, Domin a yanzu haka akwai tsofaffin 'yan sanda a ƙasar nan da suka fara bore a saboda yadda haƙoƙinsu na garatuti da fansho suka makale.
Mu ba mu yarda ba da mu je zanga-zanga. Saboda Buhari har yanzu bai san mu, bai san halin da muke ciki ba. An yanke sama, an yanke ƙasa, muna tsakiya, ba mu san fake namu ba.
To amma yanzu misali ai a da mutane suka zo za su zanga-zanga. Ku za a iya turawa ma ku hana mutane zanga-zanga. Yanzu ya kuke ganin aka zo za a hana ku ma?
Idan aka zo da a hana mu akan haƙƙin mu, mun yarda a harbe mu.
Sunana Bala da Asabe. In dai ana so a bamu kuɗin mu kawai na pension ɗina kawai, na gratuity ɗin kuɗin mu kawai gaba ɗaya cire mu daga pension. Saboda haka a bamu kuɗin mu kawai, in ba haka ba kuma wallahi duk abin da za a yi za a yi. Ba tsoron mutuwa nake ba, wallahi ba ma tsoron mutuwa.
Mutuwa faran kai.
Muke mun riga mun mutu. Ka gani nan, ka gani nan, ba abin da ban sani ba na bindiga. Na sani, imani ne kawai sa ne haka.
Wannan dai tamkar 'yar manuniya ce dangane da yadda rashin biyan haƙƙoƙin jami'an tsaro da ke a bakin aiki da kuma waɗanda suka yi murabus ke da tasiri a yaƙi da rashin tsaro da ake a Najeriya.
Ni nan da ka gani nan akwai harshashi a jikina, ba irin faɗan da ban shiga ba, ban da abin da zan ci yanzu a gidana, ban da kokobo da zan ci abinci a gidana, sai na ce da Allah taimaka mu. Na yi aiki shekara 35 ina riƙan bindiga, na san bindiga, na san bindiga, na san bindiga, matata ce. Wallahi tallahi sai an bani kuɗi na, in ba haka ba duk abin da za a yi kuma wallahi na dinga yin alƙunut kenan.
Kaurin wando baya hana tusa fita.
Mu 'yan sanda ne, ba civilian ba ne, ba wani aikin kamfani a nan. Me ya kawo kamfani cikin harkar ɗan sanda? Eh, gwamnati muka uwa aiki. To me ya kai mu kamfani? Me ina ruwan ɗan sanda da kamfani in ba dai zalunci ba?
Masu hikima dai na cewa ai kukan kurciya jawabi ne. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda aka bankaɗo asirin yadda ake safarar barasa a manyan motoci a tsakanin kwanar Ɗangora zuwa birnin Kano ta hanyar lulluɓe kwalaban barasar da buhunan dusa. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa Saye da ke a yankin ƙaramar hukumar Bichi, inda ake ci gaba da gindaya ayar tambaya dangane da gawar wani matashi da aka wayi gari da ita a cikin wani kududdufi. Matashin mai suna Sani Alasan ɗan shekara 25 an ce ba a san shi da shiga ninkaya cikin kududdufin ba. Saminu Yusuf Abdullahi shine babban jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwana-kwana ta jihar Kano.
Akwai mutum ɗan kimanin shekara 25 mai suna Sani Alasan ya fada a ruwa. Jami'anmu sun samu nasarar ciro shi baya cikin hayyacinsa, wanda daga baya an samu tabbacin cewar Allah ya yi masa rasuwa. Jami'anmu sun miƙa shi zuwa ga hannun mahaifinsa mai suna Alasan Muhammad, mazaunin Sayi, Bichi Local Government Area.
Hukumar kwana-kwana ta jihar Kano ta buƙaci al'umma da suke tabbatar da tsaro ga dukkanin kududdufan da ake da su ta hanyar hana yara shiga tare da hana ɓata gari kaiwa gare su. To kafin ajiyar da wani matashi da yawa sojoji basaja ya je yin barazana, shi kuma ta kwaɓe masa, domin a yanzu haka ya faɗa hannun jami'an tsaro. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina gama leƙa Ƙoƙi, inda hankula suka karkata ga yadda wani doki suka gwabza karo da wata motar tirela, sai dai tun kan aje ko ina dokin ya faɗi ƙasa ya mace. A yayin ganawarsu da Salisu Usainu Usman, shaidun gani da ido sun bayyana fargaba kan yadda matasa ke sukuwar dawaki a tsakanin al'umma.
Ya taho da doki ne irin mara linzami haka, ya fito a guje ya kasa riƙe dokin. To kuma yana gudu ya kasa riƙe dokin, sai dokin ya je ya daki wata mota sai ya faɗa a gurin ya mutu.
Wace irin mota ce wadda ya daka?
Mota ce haka kori kura. A dole a yi mun kakkauce ma.
Amma akasarin lokuta da dama idan doki ya daki mota za ka ga mota ya take jin jiki. A wannan karan kuma gashi ya zube. Ya abin ya faru?
Eh to zai iya yiwuwa ya dake ta ne da ƙarfi yadda ya cutu sosai.
Na ga sai fifita yanzu ake masa.
Eh, ana sa ran ko dogon suma ya zai taso ne.
Shi ma doki yana dogon suma ne?
To gashi dai an gani dai, sai dai Allah ya laddafa.
Baka gani a kira jami'an kwana-kwana su masu kamai ɗauki?
To ai ban sani ba ko shi ma ana kira masa.
Akwai ai motar ambulan da ake zuwa a sa su a kai su asibitin su.
Na'am, to wallahi dai gashi nan dai sai dai a yi wannan nazarin daga baya.
Har yanzu dai masu sukuwar dawaki ba su saduda sun daina ba a birnin Kano, duk kuwa da yadda dare da rana ake rasa rayukan al'umma. Da na dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayar da sanarwar cewa ta haramta sukuwar dawaki a tsakanin al'umma, ko da dai ga alama gargaɗin bai shiga kunnuwa ba.
Ita ma hukuma ya kamata a ce Ta riƙa yin abun da ya kamata, saboda koyaushe ana gaya mu mutane cewa abun nan a kiyaye, a kiyaye, kuma hukuma tana ɗaukan mataki. To amma muna ganin kamar hukuma ba ta ɗaukan mataki dangance da yauwa. An sa kilisa, amma kuma za ka ga wani wuri ana ta guje-guje a cikin anguwa da mi.
Shin ko da sanin masarautar Kano matasan ke ci gaba da sukuwar dawaki a tsakanin al'umma? Masu hikima dai na cewa ai shirin budurwa yardarta, bazawara kuwa sai ta tanka. To madalla. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce, barauniyar jarirai Allah ya shirye ki, da fatan masu haihuwa asibiti za su ke kula, saƙo daga Nafisa Dalhadarma. Mun yaba wa Rahama Rediyo da rawar da ta taka a gano jaririn da aka sace a asibitin Nasarawa, saƙo daga Naomi Gombe. Asibitin Nasarawa ba ku da hujjar cewa babu sakacin tsaro, domin ai a cikin asibitin abin ya faru, saƙo daga Haulatu Muhammad Fage. Janjana ga Rahama Rediyo da rundunar 'yan sandan jihar Kano, sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Ake yin adalci a tantance ɗaukar ma'aikata a hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan Kano, sako daga Abashiya na Sidi. Su kuwa sakonnin Isiya mai shadda sheka ɗan Fodiyo da na mai sukari tsakuwa da na Hajiya Rukayya Balarabe Masukwani da na Habin gidan masallaci Aisami da na Hamidan Mandawari da na Awal mai shayi Ekara jihar Kaduna da na Aisha Lala Maradona Shirawa da kuma saƙon Rukayya Magaji Ahmad Tudun Kaya Karaye, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da sakonnin ita ce 08055070759 a yanzu yanzu. To ga alama ana maganin ƙaba sai gashi kuma kai na ƙara kumbura bisa la'akari da yadda dare da rana ake fasa ƙaurin shigo da barasa birnin Kano. Sai dai kuma da yake an ce na gaji sai rago, sai gashi dakarun hukumar Hizba na ci gaba da kai sumame tare da bankaɗo dabarun da ake wajen fasa ƙaurin shigo da barasar. A yanzu haka dai a kwanar Ɗangora hukumar Hizba ta jihar Kano ta cafke wata katuwar mota makare da barasa akalla katan 360 tare da rarrafe ta da buhunan dusa. Ustaz Harun Muhammad Sani Ibn Sina shine babban kwamandan hukumar Hizba a jihar Kano.
Ku sani wannan aiki na Hizba yana ɗaya daga cikin ayyukanmu. Wasu suna ganin kamar cewa wai me ruwan Hizba da kamo giya. To wanda yake jin haka ko yake ganin haka ya tsaya ya ji. Ita wannan giyar sashi na 401 wanda yake na Penal Code wanda aka amendment ɗinsa 2004 shi ya tabbatar da cewa shan giya a Kano, tallanta, dakonta, sayar da ita, ta'amuli da ita haramun ne ƙarƙashin doka wadda majalisa ta tabbatar da hukuncin wannan doka.
A baya dai an sha kokawa da yadda ake jibge katan-katan na barasa a hukumomin Hisba a ƙananan hukumomi da kuma cibiyar hukumar da ke a nan birnin Kano ba tare da samun sahalewar kotuna wajen lalatawa da kuma ƙone barasar ba.
Suna makare da kimanin giya mai sunan giya, kwalba mai sunan kwalba, to kun ganta yanzu. A ciki take kun ganta. Dukkaninta wannan gaba ɗaya giya ce. Kun sani mun sani giya na ita ce ummul khaba'is, ma'ana uwar kowace irin barna haka aka kira ta.
A yanzu haka dai ga alama ba lalle ne a rinka cin karo da 'yan ɗanɗana ba da kan faki ido su ɗanɗana, kamar yadda a baya hukumar Hisba ta sha cafke masu laifi da akan kai hukumar sun kuma fake da saɗaɗawa sun kuma ɗanɗana barasar da aka jibge a hukumar. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta ce a yanzu akwai kotun tafi da gidanka da ke a cikin hukumar ta Hizba domin samun sauƙi wajen magance barazanar ajiye barasa, wato dai kaga komai tuwo na maina. A haye kenan da ke a 'yan kaba a yayin da wani matashi ya ga ta kansa bisa ga zarginsa da yi wa sojoji basaja cewa shi jami'in soja ne daga Kaduna birnin gwamna. Matashin mai suna Nasiru Muhammad an ce ya yi basaja a yayin da ya je ofishin bijilanti na haye yana muzurai, ai cewa shi ba a san kowaye ba za a kama masa dan uwa dan kurum an tafke shi cikin dare yana yawo da makami.
Sunana Professor Musa Sa'idu, wanda aka fi sani da mai ɗan gilashi. A me sunan bawan Allah? To Nasiru, gahi kana ikirari kai soja ne kuma daga Kaduna zaka taso ka zo ka rusa ofis ɗinmu saboda mun hana ɗan uwanka ƙarfe, mun kama shi da ƙarfe da daddare kuma ba da rana ba, ya zo santa ofis ɗinmu ya tsaya, muna tunanin ɗan leƙen asiri ne, mun kama shi mun samu ƙarfe, kuma kai ya kira ka kace zaka saki a sake a bashi karfen sa ko kuma ka zo ka rusa mana ofis ko ka ci mana mutunci.
A yanzu haka dai idanun Nasiru sun raina fata bayan da ya koma kwantar da kai.
Yana ba da haƙuri.
Yallaɓai, na yi kuskure, amma ina tunanin ban faɗi wannan maganan ba, na yi kuskure.
Ya ki walda na bindiga, waye ba shi wannan?
Wannan lokacin da ina Jos, ina zama a wannan namu, akwai wanda suna aikata, ina zuwa ana siyan gari hakan so musu abinci. To idan na je gari haka, irin yan wannan nan suna zuwa suna bin mu da gudu, suna dukan mu. Amma sun ga da wannan, in ya aike ni, kowa ya aike ni, kowa ya bani ma ɗinsa ma ya aike ni, je ni su ga da wannan, ba ni da damuwa. Ina roƙon hukuma ta muna alfarma saboda wannan abin kuskure ne. Mu mun zo muna sai da maganin kwari, mun fito neman abinci ne.
To yanzu kuma ga waɗanda suka samu taimako tun a makon da ya gabata. Daga cikin kuma waɗanda suka taimaka har da wata hajiya da ta turo da ₦10,000, da wani ɗan fansho da ya kawo ₦2,000, da wani shi ma da ya kawo ₦2,000, da kuma wani wanda ya saba siya wa jarirai madara da shi ma ya turo da madara gwangwani biyu domin wasu jarirai 'yan biyu.
Ni ce maman biyu, na ga madara, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Jarirai ne kwanan su 40, eh, yan biyu ne, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wata bayan Allah ta taimaka an sayan magani, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mata buƙata, Allah ya kara mata arziki. An gode mata Allah na ₦5,200, Allah ya saka mata da alkhairi.
Yake damun matata?
Eh, ciwon paralysis ne ya dame ta, ana ta magani amma dai alhamdulillah ana samun sauƙi.
Ba da abinci ne wallahi, ga wani dan fansho ya taimaka min da 2,000, Allah saka ma da alheri, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ni ce mai mana mai larurar ƙashi, ga wata baiwa Allah ta taimaka da 10,000, na amfana da ₦5,000, Allah ya saka mata da alheri. Wani ma yanzu ya ba da ₦2,000, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka da gidan aljanna. Asibitin orthopedic na Dala za a biya kuɗi na hoton ƙashi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
Ni ce Umma Muhammad, na gode, Allah ya saka da alkhairi da wata baiwar Allah da ka gyaɗi gyaɗi ta aiko da ₦10,000. Gashi Allah ya sa an siyo mana magani na ₦10,300. Na gode, Allah ya saka mata da alkhairi. Ina fama da hawan jini da alsa da zazzaɓi. Na gode, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa a daɗe anai, Allah ya ja da kwana, Allah ya ƙara buɗe.
Ina fama da larurar ƙwaƙwalwa, an siyo mu magani na 2,500. Na gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya daɗa ɗaukaka ku, Allah saka da alkhairi.
To a nan kuma akwai wani matashi Shamsuddin Usman da ya ce ya cika da tausayi a yayin da ya kai ziyarar dubiya asibitin kashi na Dala da ke a nan birnin Kano, inda a ɗakin yara ya ga wata yarinya Sakina Umar, wadda dududu ba ta fi shekara 5 zuwa 6 da rabi ba, wadda aka kawo ta daga jihar Zamfara a sakamakon wani irin rauni da harsashi ya yi mata a baki.
Wallahi neman alfarma nake tafa da ita ta akan wata yarinya Sakina Umar, yar Zamfara. Wallahi bullet ne ya sami bakinta, kusan bakin ya fita gaba ɗaya. To shine Allah ya kai ni dubiya, na je na ganta, na ga yanayin da take ciki, kuma ba wanda zai taimake ta. Orthopedic a nan female ward, ɗakin mata. To shine na karɓi takardata, na yi photocopy, na zo na Rama, na zo in kawo kuka ga bayan Allah wanda zai iya taimakawa.
Nawa aka ce ana so?
Gaskiya kuɗin aikin ta 850,000 shine adadin kuɗin da za ya mata aiki. To kuma ba ta da kowa. Eh, kamar haka.
Shamsuddin Usman ya ce wannan yarinya an kashe mahaifiyarta da kuma kakarta a Zamfara, a don haka wasu bayan Allah ne kurum suka kawo ta wannan asibiti na Dala, kuma har yanzu ba su ƙara dawowa ba. A don haka ake buƙatar ɗaukin al'umma da a taimaka da ₦850,000 domin a yi mata aiki.
So kuma ba ta da kowa gaskiya, tun da aka kawo ta ma aka ajiye ta, ba wani mai kula da ita sai Iyayenta suna Zamfara, an kashe kakarta, an kashe babarta ma.
Ina iyayenta?
So wa'inda suka kawo ta, tunda suka kawo ta suka ajiye ta, to suka tafi ba sake dawowa ba har yanzu. Kuma ba harkar waya, network ɗinsu an kashe musu network, yanzu ba a waya, ballantana ma ji a wani hali ake a ciki.
Shin ko akwai wanda ke kusanci da gwamnan jihar Zamfara ko kuma wani babban jami'i a gwamnatin ta Zamfara? To ya kamata su kawo Sakina ɗauki jihar Kano domin ga halin da take ciki a asibitin ƙashi na Dala. Ga dukkan mai buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ko kuma ya tuntuɓi sashen kula da masu buƙatar taimakon gaggawa a asibitin ƙashi na Dala.
Yanzu duk wanda yake son ganin ta, da ya shiga female ward, ɗakin mata, in aka tambayi Sakina Umar an santa, kowa ya santa tun daga ko nan orthopedic ba, ko kuma duk wanda ya zai iya taimakawa sai ya je social welfare, suna da record ɗinta.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na, wato Abubakar Ɗahir Ya Kasai da kuma Tukur S Tukur.
Ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.